بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لكن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai ga 6 ga watan 10 shekara ta 2024, da muna gabatar da wannan littafi na sharɗin sallah da kuma rukunanta da wajibanta. A yau za mu tashi akan abin da yake rukuni na sujjada. Malam yake cewa wasujudu ala al-a'dha'i sab'a wal i'tidalu minhu wal jalsatu baina as-sajdatayn والدليل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Malam yake cewa yana daga cikin rukuni shine sujjada akan gabbai guda bakwai da kuma daidaito a cikin sujjada, sannan da kuma zama tsakanin sujjada guda biyu. Dalilin wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda Allah ya kira yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ku yi ruku'u kuma ku yi sujjada. Haka nan hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni da na yi sujjada akan ƙasusuwa guda bakwai. Hadisi ya zo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, hadisin da ake mishi laƙabi da hadith al-musi'u salatahu, hadisin mutumin da yake munana sallar shi, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana zuwa a cikin masallaci, sai ya zo ya yi sallah, ya zo ya gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka je ka koma domin baka yi sallah ba, ka je ka koma ka yi sallah domin baka yi sallah ba. Ya aikata haka har sau uku, wanda ma'aiki sallallahu wanda shine yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya rantsi da wanda ya aiko shi da gaskiya cewa shi annabi ne, ba zai iya kyautata sallar da tafi wannan ba, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mishi. To daga cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mishi yadda zai sallar shi, shine kace masa idza qumta ila salati fakabbir, idan ka tashi za ka yi sallah sai ka yi kabbara. Thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga gare ka na alqur'ani. Thumma ruka hatta tatma'inna raki'a, sannan sai kai ruku'i haka samu nutsuwa a cikin ruku'u. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi da shi thumma irfa hatta ta'tadila qa'ima, sannan ka ɗago daga ruku'u haka daidaita, kana mai tsayuwa, kana tsayuwa ka samu daidaito a tsaye. Bayan ka ɗago daga ruku'u sai ma ake sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi thum masjud hatta tatma'inna sajida, sannan sai kai sujada ka samu nutsuwa a cikin a yayin da kake sujada, wanda wannan shine karatunmu na yau. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke thumma marfa hatta tatma'inna jalisa, sannan sai ka ɗago har ka samu nutsuwa a zaune.
Maki sallallahu alaihi wasallam ke ce mishi thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan sai ka aikata haka a cikin dukkanin sallarka, a cikin dukkanin raka'o'in sallah haka mutum zai aikata, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To sujjada tana daga me? Yin sujjada a sallah rukuni ne daga cikin me? Rukunan sallah, wata sallah ba ta ingantuwa sai da ita. Kamar yadda zo a cikin aya da muka karanta, wace Allah subhanahu wa ta'ala yayi kira ga muminai waɗanda suka ba da gaskiya suka imani akan su kasance masu ruku'u, masu sujjada. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi wanda muka karanta, wanda yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zu, an umarce ni akan na yi sujada, an umarce ni da na yi sujada akan me? Ƙasusuwa guda bakwai. To da wannan za mu ga cewa lallai yin sujada faradi ne kuma rukuni ne daga cikin me? Rukunan sallah, wacce sallah ba ta ingantuwa sai da wannan rukuni. Sannan mu sani cewa a kowace raka'a muna da mai sujjada guda biyu. A kowace raka'a akwai mai adadin sujjada guda biyu, wanda idan kai ta farko bayan ka samu nutsuwa kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wancan sahabin nashi, ya ce sai ya yi kabbara ya ɗago, sannan sai ya ɗago har sai ya daidaita yana zaune, ya samu nutsuwa a wannan zama, wanda shine ake cewa zaman da yake tsakanin sujada guda biyu. To daga nan kuma sai mutum ya ƙara yin kabbara ya tafi cikon sujadar shi ta biyu, shi ma mutum ya samu nutsuwa a cikin wannan sujada ɗin. To da zarar mutum ya riga ya ɗago, to shine mutum ya cika wannan raka'a guda ɗaya kenan. Bi ma'ana kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallah, sa'un nafila ce ko farilla ce, to ana tana da sujada, adadin sujada guda biyu ne, kamar yadda ya gabata. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da muka karanta da yake cewa an umarce ni da na yi sujjada a kan ƙasusuwa guda bakwai ko gaɓɓai guda bakwai, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, wanda yake cewa an umarce na yi sujjada guda bakwai. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni zuwa ga me? Goshin shi da hancin shi, bi ma'ana jabaha shi ne mai goshi. Wannan gaba ta farko kenan tare da hanci. Sai kuma alyadaini, hannaye guda biyu, waɗannan kenan. Goshi da kuma hannaye guda biyu, nawa kenan? Uku kenan ko? Sai kuma arrukubataini, su ne guyoyin ƙafa na kowace ƙafa guda, bi ma'ana guyoyin ƙafa guda biyu. Idan muka yi haka mai muna da mai guda biyar kenan ko? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda bakwai, to saura guda biyu. Cikon na biyu shine gefen yatsun ƙafafuwa. To waɗannan su ne cikon me na bakwai. Bi ma'ana muna da goshi da hannaye guda biyu da kuma gwiwoyi da kuma ƙafafuwa guda biyu, wanda su ne yatsun ƙafafuwa guda biyu. Idan muka tara su za su mamu mai guda bakwai. Kuma ake sallallahu alaihi wasallam ake cewa An umarce shi akan yayi sujjada akan waɗannan gabbai guda bakwai. Kuma kenan wajibi ne ga mai sallah idan zai yi sallah ya kasance ya tabbatar da cewa waɗannan gabbai gabaki ɗayansu sun riga sun rusuna, sun taɓa ƙasa. Goshin shi ta haɗe da hancin shi da kuma hannayen shi guda biyu da kuma gwiwoyin ƙafafuwan shi guda biyu da kuma yatsun ƙafafuwan shi guda biyu. Wanda wannan za mu ga wani lokaci mutane suna yin kuskure, sai ga a cikin sujjada mutum ya sujjada amma me ya ɗaga ƙafafuwan shi haka, ya ɗaga su haka, bai ba su me sun taɓa ƙasa ba, ya ɗaga su, kuma kaga ya yi musu haka, ya ɗaga su, ya raba su da ƙasa. To wannan kuskure ne. Hakan idan mutum ya yi haka bai cika wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, wanda yake cewa an umarce shi akan yayi sujjada akan gaɓɓai guda bakwai, sai lissafo waɗannan gaɓoɓi. Sannan me ake faɗa a cikin sujjada? Idan kai sujjada me zaka ce a ciki? Akwai hadisai masu yawa da suka inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke koya mana zikirin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yi yayin da yake sujjada. Zikiri na farko wanda shine subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki. Wani hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa bittu inda khalati Maimuna, na kwana a gidan ƙanwan mahaifiyata, ‘yar uwar mahaifiyata Maimuna, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai ke cewa fantabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-layl, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga cikin shashi na dare. Bi ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikin dare. To sai ya faɗa a cikin wannan hadisi, da yake hadisi yana da tsawo, za mu ɗauki abin da yake mahallin shahid na karatunmu na yau. To a cikin hadisin da yake siffanta siffa ta sallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa thumma sajada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujjada. Qal, yake cewa fa kana yaqulu fi sujudihi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa a cikin sujjada shi. Me yake cewa? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗan wannan zikiri a cikin ruku'in shi, yana cewa subhana rabbiyal a'la, yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki. Wanda hadisi ya zo yayin da aka saukawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sabbih isma rabbikal a'la, yake cewa ij'aluha me fi sujudikum, yake cewa ku sanya ta a cikin sujjada, bi ma'ana ku sanya ta zama zikiri a cikin me, a cikin sujjadarku. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dabbaka, yana dabbakawa shi ma, kamar yadda zuwa cikin wannan hadisi yake cewa subhana rabbiyal a'la. Wannan hadisi Ahmad ne ya rawaito shi. Haka ne daga cikin zikirin da ake faɗa yayin da ake cikin sujjada. Hadisi ya zo daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, rawahu Muslim. Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda ta da mahaifinta, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, take cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa a cikin me, a cikin ruku'in shi da kuma sujjadar shi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Ya kasance yana maimaita wannan zikiri na da cewa subuhun, yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin abin da baya dacewa ga abin bauta Allah subhanahu wa ta'ala wajen ibada, wajen shirka da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Quddusun, shi ma tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ne na aikata dukkanin abin da yake tawaya ne a gare shi. Ana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin abin da bai dace da shi ba. Sai rabbul mala'ikatu war ruh, bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin mala'iku, wanda rundunar Allah ce. Mala'iku halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda suna tsayuwa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake ce mana me? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yana mala'iku waɗansu halittu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta su su tashi waɗansu al'amura na mulkin Allah subhanahu wa ta'ala mabambanta. Akwai mai kula da wahayi, akwai masu kula da ruwan sama, akwai masu kula da ɗaukar rai, duk dai gashi nan ayyukansu mabambanta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rabbul mala'ikati, Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin mala'iku, war ruh, da kuma ruhi wanda shine me? Mala'ika Jibril alaihi salam. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin zikirin da yake yi a cikin sujjada shi wannan zikiri. Hakanan hadisi ya zo daga ummuna Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yadda, take cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallama yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, muttafaqun alayhi. Take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawaita faɗin wannan zikiri mai a cikin ruku'in shi da kuma sujjada shi, yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala Ubangijinmu, yana kuma gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yana me? Yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Allahumma ighfirli, ya Allah, ya Ubangiji, ka gafarta mini. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sannan yawa mu sani cewa a cikin sujjada waje ne mai tsada. Sujjada wajen yana daga cikin lokaci mafi tsada a cikin sallah, wanda bawa ya fi kusanci da Ubangijin shi yayin da yake sujjada. Saboda haka a sujjada ana yin addu'a. Bayan waɗannan zikirai da mutum zai zo da su wanda ake faɗa a cikin wannan rukuni na sujjada, to yana da kyau mutum ya yawaita me? Ya yawaita addu'a a cikin sujjada. Ka yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka dukkanin waɗansu buƙatunka na alkhairi. Sannan yana da kyau mutum ya riƙi addu'o'i da suka zo daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda sun inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an bashi mai jawami'il kalim. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an bashi jawami'il kalim, bi ma'ana an bashi kalmomi waɗanda magana wacce take gamammiya, Ta tattare al'amura masu yawa. Idan za a ce za a tsaya a ƙididdiga, ta tattare al'amura masu yawa. Lafazi ne zai zo ɗan kaɗan, amma mai ma'ana shi tana da yawa, ta game al'amura da yawa. Saboda haka addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga sunan da yawa, sai mutum mai ya dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da su a cikin sujada shi, ko kuma addu'an da suka zo mai a cikin Alƙur'ani su rabbana rabbana rabbana, ga sunan da yawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Da kuma Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni as'aluka alkhayra kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ga suna addu'o'i daga suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai bawa ya dinga roƙon Allah subhanahu wataala da shi. To wannan guri yayin da bawa yake cikin sujada ya fi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala mahaliccin shi. Yayin da ka sa goshinka kana mai kankan da kai ga Allah subhanahu wataala da girmamawa ga Allah subhanahu wataala, to lalle wannan guri waje ne mai tsada. Babu wani mahaluki da ake wa sujada sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai za ka yi wa sujada. Ba a wani mahaluki sujada ko don ka girmama shi, ko wane ne shi. Ya saba da koyarwar addinin musulunci. Ya saba da wannan shari'a tamu ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake wa ruku'u, shi kaɗai ake wa me? Ake wa sujada. Wanda shi kaɗai ya cancanta mai mu babota ta mishi. Maki sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadithin Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a. Rawahu Muslim. Maki sallallahu alaihi wasallama yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, yanayin da bawa zai kasance ya fi kusa da ubangijin shi shine yayin da yake sujjada. Maki sallallahu alaihi wasallam yake ba mu shawara, yake mana nasiha, yake mana wasiya, yake cewa fa akthiru du'a, yake cewa kuma ku yawaita yin addu'a a cikin me? A cikin sujjada. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Yayin da akwai mas'ala anan, yayin da mutum zai tafi sujjada da lokacin da kake tsaye, yaya mutum zai sauka? To an samu saɓani daga wajen malamai wajen shin za a gabatar da hannaye ne su fara taɓa ƙasa, ko kuma za a fara gabatar da gwiwoyin ƙafafuwa ne su fara taɓa ƙasa. To wannan an samu saɓani a wajen malamai, wanda an sunnanta ƙafafu, an sunnanta gwiwoyi su a sanya gwiwoyi kafin hannaye yayin da mutum ya faɗi ya tafi zuwa sujada, wanda wannan shine mazhabin da jumhurin malamai suka tafi akan shi daga Hanafiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila, saboda wani athari da ya zo daga Ibrahim da kuma ashabun Abdullahi ɗan Alqama da Aswad, suka ce hafizna an Umar fi salatihi annahu kharra ba'da ruku'ihi ala rukbatayhi kama yakhiru al-ba'ir wa wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, rawahu at-Tahawi. Wannan athari ya zo akan cewa suke cewa sun kiyaye daga talla yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mishi yadda, yake yin sallah. Da sun kiyaye daga cikin sallah Umar ɗan Khattab ya kasance mai yana gabatar da gwiwoyin ƙafafuwan shi kafin hannayen shi yayin da me yake yin sujada, kamar yadda raƙumi yake yi.
Sai ya sanya gwiwoyin shi kafin hannayen shi. Magana ta biyu shine gabatar da mai hannaye kafin gwiwoyi, wanda kuma wannan athari ya zo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yadda. Qala Nafi, Nafi maula ne, bawa ne na Abdullahi ɗan Umar, yake cewa kana Ibn Umar yada'u yadayhi qabla rukubatayhi, rawahu al-Bukhari wa Ibn Khuzaimah. Yake cewa Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana sanya hannayen shi kafin gwiwoyin shi. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Hakanan idan mutum zai tashi bayan kayi sujjada, wannan ita ma wata mas'ala ce. Bayan kayi sujjada a sujjada ta biyu, za ka ɗago ka tashi ka taho raka'a ta biyu, ko kuma ka tashi ka taho raka'a ta huɗu. Shi ma shin ana so ka tashi da hannayenka ne ya kasance ka tashi akan hannayenka kuma akan kafafuwanka? Shi ma wannan an samu malamai sun samu saɓani akan haka, wanda waɗansu suna ganin suka ce an sunnanta ka fara ɗaga hannayenka kafin me, bi ma'ana za ka tashi ne da hannayenka, ka tashi daga sujada za ka taso tare da hannayenka ya sama. A waɗansu suna ganin za ka tashi da ƙafa, bi ma'ana za ka fara ɗaga gwiwoyinka ne kafin hannayenka. Sanya daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye yayin da muke yin sujjada, yayin da muke sujjada akwai abubuwan da ya kamata a ce mun kiyaye su, wanda mutum ya raba tsakanin mai cinyoyin shi, kada ka manne cinyoyinka haka, a'a ka raba ƙafafuwanka. Sannan kuma kada ka manne hannayenka da cikinka, a'a ka raba hannayenka ya kasance ka raba su tsakaninsu da me da cikinka, kada ka manne su kai mai kai sujada a haka. Wanda ana so me kenan ya kasance ka wara, ba ka manne hannayenka da cikinka ba, sannan kuma ka raba, ba ka manne cinyoyinka guda biyu ba. Shi ma wannan ana so a kiyaye su yayin da ake sujjada. Sannan ana so idan mutum yana sujjada ya kasance ya ɗora goshin shi ne, ka ɗora kanka tsakanin mai goshinka guda biyu, bi ma'ana ka sanya hannayenka tsakanin, afwan, ka sanya kanka a tsakanin mai hannayenka guda biyu. Ba wai kana kanka ka sa kanka ba sannan kuma hannayenka suna baya ka makale su daga baya, a'a. Kamar yadda ga waɗansu suna yi, ya janyo hannun shi daga baya haka, misali ya yi sujada haka, ana so me ya kasance ka sanya kanka a tsakanin me hannayenka guda biyu, ko tsakanin mankibai, bi ma'ana almankibain. Wanda hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na Abi Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara mishi yadda, yayin da yake hakaito yanayin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa thumma sajada fa amkana anfahu wa jabhatahu wa naha yadayhi an janbayhi wa wada'a kaffayhi hadwa mankibaihi thumma rafa'a ra'sahu hatta raja'a kullu 'azmin fi mawdi'ihi. Wannan hadisi na Abi Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara mishi yadda, yana hakaito sallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A ciki yake cewa yayin da yake idan ya zo sujada yake cewa thumma sajada, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada, fa amkana anfahu wa jabhatahu, sai ya tabbatar da me ya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da goshin shi da kuma mai da hancin shi, bi ma'ana ya tabbatar da su a ƙasa. Wanda a wannan ma akwai kuskure da muke yi yayin da muke sujada, sai ga mutum ya yi sujada ya ɗaga hancin shi. Yayin da yake sujada mutum sai ga goshin ne a ƙasa amma hancin shi ya riga ya ɗaga shi. Wanda ana so kai sujada ne hancinka da goshinka da hancinka ya kasance sun taɓa ƙasa. To wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sujada yana sanya hancin shi, yana sanya goshin shi da hancin shi a ƙasa. Malaka ce manzon Allah shine yake cewa wana ha yadaihi an janbaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana matsar da hannayen shi game da me gefen cikin shi, kamar yadda ɗazu muka faɗa. Yana baya manne hannayen shi a cikin cikin shi, a'a yana matsar da su. Yake cewa wa wada'a kaffaihi hazwa mankibaihi. Idan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannayen shi daura da me da kafaɗin shi. Ya sanya me yayin da yake sai ya sanya hannayen shi daura da me da kafaɗin shi. Ba kamar da waɗansu suke ba ga sun dawo da hannayensu baya, a'a ya kasance ka sanya hannayenka daura da me da kafaɗunka. Yake cewa thumma rafa'a ra'sahu, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sujjada ya dago kanshi, hatta raja'a kullu 'azmin fi mawdi'i, har kowanne kashi ya koma inda yake. Bi ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa a cikin sujjada shi. Bayan ya dago daga sujjada ya zauna, har kowace gaba ta koma inda take. Hakan hadisi ya zo daga Wa'il bin Hujr, Allah ya ƙara mishi yadda, yayin da yake siffanta siffa ta sallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sujjada, yake cewa thumma sajada wa wada'a wajhahu bayna kaffaihi. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi sujjada, ya sanya goshin shi a tsakanin hannayen shi, bi ma'ana ya sanya goshin shi a tsakanin mai hannayen shi. Anan za mu lura mai wannan hadisi guda biyu da makaranta, in ma kai wannan ko in ma kai wannan, in ma ka sanya goshinka a tsakanin hannayenka kamar yadda yake a wannan hadisi na Wa'il, ko kuma ka sanya hannayenka a daura da me da kafaɗinka kenan. Kowanne yayi kai ya tabbata daga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana daga cikin abin da aka hana yayin da mutum yake sujjada shine ka shimfiɗa wannan gaba ta ka hannayenka a ƙasa. Ka yi sujjada ka bar hannayenka shagwaba a ƙasa kamar yadda kare yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Shi ana so mai ka ɗaga hannayenka, kada kasance ka kwantar da su ka shimfiɗa su a ƙasa. Wanda hadisi ya zo daga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa i'tadilu fi sujudi wala yabsut ahadukum dhira'ihim bisat al-kalb, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku daidaita a cikin sujudarku, kada ɗayanku ya shimfiɗa wani hannun shi a ƙasa, kada ɗayan ku mai ya shimfiɗa hannayen shi kamar yadda kare yake shimfiɗa hannayen shi yayin da yake zaune a ƙasa. Bi mana ka miƙar da hannayenka ya kasance suna ƙasa. Haka nan ya zo hadisi daga Albara ɗan Azib, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sajadta fadha kaffaika warfa mirfaqaika, rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wannan hadisi na Bara ɗan Azib, Allah ya ƙara mishi yadda, Inda yake cewa, yake gaya mishi, yake cewa idan kai sujjada to ka sanya hannayenka, sannan ka ɗaga mirfaq. Shine wannan tsintsiyar hannu ake cewa ko? Wannan tsintsiyar hannu, wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ɗaga hannayenka wannan. Yana kamar wancan hadisi da ya gabata kenan. Yana kada mutum ya shimfiɗa hannayen shi a ƙasa kamar yadda kare yake shimfiɗa hannayen shi. To waɗannan al'amura ya kamata mu kiyaye yayin da muke sujjada. Sai abu na gaba shi ma wanda ya kamata mu kiyaye shi yayin da muke sujjada shine yayin da ka sanya ƙafafuwanka suka taɓa ƙasa, to ana so yatsun ƙafafuwanka ka fuskanci alƙibla da su. Ya kasance ka fuskanci alƙibla da yatsun ƙafafuwanka, ka lanƙwasar da su me su kalli me su kalli alƙibla. Wanda an sunanta haka, suna bi ma'ana dukkanin mazhabobi sun tafi akan haka. Saboda hadisi na Abi Humayd Sa'idi, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda ya zo a cikin wannan hadisi da yake siffanta siffa ta sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa fa idza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarashin wala qabiduhuma wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yayi sujjada yana sanya hannayen shi ba tare da ya shimfiɗa su a ƙasa ba, kuma ba tare da ya riƙe su haka ba, ya manne su a jikin shi. A'a, yana shimfiɗa su sannan kuma mai yana ɗaga su. Yake cewa wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla. Sannan kuma ake sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar alqibla da mai gefen yatsun kafafuwan shi. Hakanan a wata ruwaya kuma yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallama idza sajada, afwan, idza ahwa ila al-ardi sajidan jafa abudaihi an ibtaihi wa fataha asabi'a rijlaihi, rawahu Tirmidhi. A wannan ruwaya yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya tafi ƙasa zai yi sujjada, idan yana sujjada kenan, jafa adudaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ware wannan gwiwar hannaye kenan, shine adu, yana warewa wannan gababuwan nashi, yana warewa, bi ma'ana yana raba wannan gaba tare da me hammata shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rabawa kenan, yana baya maki sallallahu alaihi wasallam baya manne wannan dantse ake cewa ko da ke nan ne dantse, nan to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba dantsan shi da me da hammata shi, baya manne su haka, a yana raba su. To sai kuma yake cewa wa fataha asabi'a rijlaihi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana me yana lankwasar da yatsun kafafuwan shi, yana su fuskanci ne alƙibla, yana lankwasar da su su fuskanci ne alƙibla, su kalli alƙibla. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya rawaito shi. To waɗannan al'amura ake so mutum ya kiyaye su a cikin sujjada. Idan kai sujjada ya kasance ka yi sujjada akan gabbai guda bakwai kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sannan kuma ka ɗora ya kasance ka sanya kanka a tsakanin mai hannayenka guda biyu, goshinka kenan ya kasance yana tsakanin hannayenka guda biyu, ko kuma hannayenka su kasance suna daura da kafaɗinka. Sannan ba a so mutum ya shimfiɗa hannun shi a ƙasa, a'a ka ɗaga su. Sannan kuma ana so me ka raba wannan dantsanka da cibiyarka da Da hammatarka. Sannan kuma ana so idan kai sujada ƙafafuwan, gefen ƙafafuwan ya yatsun ƙafafuwan ka ya kasance ka lankwasa su sun kalli alƙibla. Sannan ana so mai mutum ya yawaita mai yin addu'a cikin sujada bayan zikirin da yake wanda aka shar'anta, bayan ka riga ka kawo shi sai kuma ka roki Allah subhanahu wataala buƙatunka na alkhairi. Bayan mutum ya gama sujada shi zai ɗago ya zauna, wanda shine ake cewa mai zama wanda yake tsakanin na aljalsatu baina as-sajdataini, bi ma'ana zama tsakanin sujuda guda biyu, wanda shi ma wannan rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wanda wannan shine mazhabi na jumhurin malamai, saboda dalili na hadisin wanda yake munana sallah shi a ciki shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi yayin da ke koya mishi sallah, yake cewa thumma masjud hatta tatma'inna sajida, sai kai sujjada har ka samu nutsuwa a cikin sujjada. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, sai ka dago har ka samu nutsuwa a zaune, wanda shi wannan shine wannan zaman da muke magana akan shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma masjud hatta tatma'inna sajida, sannan sai ka ƙara komawa sujjada, kai sujjada har ka samu nutsuwa a sujjada, wanda ita ce wannan sujjada ta biyu kenan. Yake cewa thumma marfa hatta tatma'inna jalisa, sannan sai ka dago har ka samu nutsuwa a zaune. Thumma fa'ala zalika fi salatika kulliha, sai ka aikata haka a cikin dukkanin sallarka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sannan yana daga cikin abin da aka sunnanta a wannan zama da ake yi tsakanin sujada guda biyu shine addu'a, neman gafara, wanda ya zo a cikin hadisin Huzaifa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu baina sajdataini, maki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa me? Yana faɗa a cikin tsakanin sujjada guda biyu, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, raha Abu Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa a cikin sujjada guda biyu, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Wannan hadisi Abu Dawud ne suka rawaito shi. Sannan shi ma wannan zama yana da yanayin da ake yin shi. Zama tsakanin sujada guda biyu, akwai yanayi guda biyu da kowanne kai ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zama na farko shine mutum zai shimfiɗa ƙafashi, tafin ƙafashi na hagu ya kafe ƙafashi ta dama, ya zauna akan ƙafashi ta hagu ya kafe ƙafashi ta dama. Wanda wannan zaman shine ake yin me ana yin shi a tsakanin sujada guda biyu da kuma zaman tahiya na farko. Zaka zauna akan me tafin ƙafarka na hagu, sai kuma ka kafe wannan ƙafarka ta dama. To wannan zama ana yin shi ne a tsakanin sujada guda biyu da kuma a zaman tahiya na farko, wanda hadisi ya zo daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana sallallahu alaihi wasallama yafrushu rijlahu al-yusra, yafrushu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna. Maki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shimfiɗa ƙafar shi ta hagu, sannan kuma yana kafe ƙafar shi ta dama. Wani hadisi Muslim ne ya rawaito, Muslim ne ya rawaito shi. Saboda haka wannan zama ana yin shi a tsakanin sujada guda biyu da kuma zaman tahiya na farko. Sai kala zama na biyu wanda ake yin shi a tsakanin sujada guda biyu, wanda a wannan guri kawai ake yin shi, ba a yin shi a zaman tahiya, wanda za mu ga wani lokacin mutane suna kuskure suna yin shi. Wanda wannan zama shine ka zauna akan digadigenka, ka kafe ƙafafuwanka haka, sai ka zauna a kansu, akan me dunduniyarka guda biyu. Wannan zama mai shi ana kiran shi al-iqa, jalsatul iqa. Saboda haka wannan jalsa ta al-iqa Ana yin ta mai a tsakanin mai sujada guda biyu kawai. Shine zaka kafe ƙafafuwanka guda biyu ka zauna akan dunduniyoyinka guda biyu, wanda dalili ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, yake annahu kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati al-ula yaq'udu ala atraf asabi'ihi wa yaqul innahu min as-sunnah, rawahu at-Tabarani. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya kasance idan ya ɗago kanshi daga sujjada ta farko, ya kasance idan ya ɗago kanshi daga sujjada ta farko yana zama a kan gefen ƙafafuwan shi, wanda kamar yadda muka faɗa kenan, sai ya ce kuma wannan zama yana faɗa na cewa wannan innahu minas sunna, wannan yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi Tabarani ne ya rawaito shi. Hakanan a wannan zama na tsakanin sujada guda biyu, a yaya za ka ɗora hannayenka za su kasance? Za ka ɗora hannayenka akan sujada, akan me cinyoyinka ne za ka ɗora, za ka shimfiɗa hannun dama akan cinyar dama, sannan kuma za ka shimfiɗa hannun hagu akan cinyar mai hagu, ya kasance hannayenka suna daura da me da gwiwoyinka ko kuma su taɓa gwiwoyinka, kamar yadda ya tabbata daga kamar yadda ya zo a cikin daga wajen sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan mutum ya gama sujada ta biyu a raka'a ta farko ko kuma a raka'a ta uku zai tashi ya taho ta huɗu, akwai zama da ake cewa jalsatu mai al-istiraha, bi ma'ana zama wani ɗan hutu da ake yi yayin da ka zo za ka yi sallah bayan ka yi raka'a ta farko. Yayin da ka ɗago daga sujada ta biyu, to akwai wani zama da ake cewa mai jalsatul istiraha. Malamai sun samu saɓani game da wannan zama, wanda waɗansu kuma sun tafi akan sunna ne yin shi, waɗansu sun tafi akan ba a sunnanta wannan zama sai idan ya kasance akwai buƙatuwa zuwa ga haka. Yayin da ka gama raka'a ka ta farko, kawai zaka tashi ne kana ɗagowa daga sujjada, zaka tashi ne direct zuwa raka'a ta biyu ka tsaya. Ba za ka wannan zama ba sannan wannan ɗan hutun sannan ka tashi ba, a'a. Waɗannan malamai sun tafi akan me ba a yin wannan zama sai idan buƙatuwar hakan ta riga ta kasance. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi yake ga sahabban shi yake cewa la tubadiruni fi ruku'i was sujud fa inni qad baddantu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wannan hadisi sababin da yasa yake wannan zama, yake cewa kada ku rigaye ni wajen yin ruku'i ko sujjada, don me na bi ma'ana na riga ma in Allah sallallahu alaihi wasallam yake fa inni qad baddant, bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa girma ya riga ya kama shi, ya riga ya yi jiki, girma ya riga ya kama shi. Sai yana daga cikin dalilan da suka kafa suka ce dukkanin yawancin hadisan da aka rawaito da suke koyar da siffa ta sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su faɗi wannan jalsa ta istiraha ba, ba su rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wannan zama ba, jalsatul istiraha. Sannan suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ne a ƙarshen rayuwar shi, kuma saboda mai yanayi na gajiya da tsufa, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan hadisi. Sai kuma waɗanda sannan suka ce hadisin da Malik bin Huwairith ya rawaito wanda yake nuni ga wannan zama na istiraha, Suka ce wannan sahabi ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a me zai tafi yaƙin Tabuka, wanda kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya tsufa sosai, tsufa ya kama shi. Shi sa yayi wannan zama yayin da ya ɗago daga sujjada ta biyu a raka'a ta farko zai tafi raka'a ta biyu, ko kuma a raka'a ta uku zai tafi raka'a ta huɗu, ya ɗan wannan zama. To saboda buƙatuwa zuwa ga haka, saboda yanayi na girma, jikin shi ya riga ya yi nauyi. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan zama jalsatu istiraha. Sai magana ta biyu wanda su ne suna ganin wannan sunna ce, wannan zama shine zama na jalsatu istiraha wanda Malik bin Huwairith ya rawaito yake cewa fa idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhad hatta yastawi qa'ida, rawahu al-Bukhari. Malik bin Huwairith yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kasance a cikin wutiri daga cikin raka'a shi, bi ma'ana idan ya kasance a raka'a ta farko ko kuma raka'a ta uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya miƙewa ya tafi tsaye har sai ya dan zauna, har sai ya daidaita, sannan sai ya tashi. Sun kafa hujja da wannan hadisi, wanda su kuma wancan magana ta farko sun ba su amsa akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne saboda buƙatuwa zuwa ga haka. Suka ce har idan mutum yana da buƙatuwa zuwa ga haka saboda girma ya kama shi, ko kuma saboda wata buƙatuwan ta wannan zaman ta kama shi, ko na rashin lafiya, ko kuma saboda girma, to zai iya yin haka. Ba wai sun kore ga baki ɗaya ba ne, a'a, idan akwai buƙatuwan hakan to za ka iya yi. Idan kuma babu buƙatuwan haka da ƙarfinka da lafiyanka, to kana tashi daga kana ɗagowa daga sujjada kawai za ka miƙe. Za mu tsaya a nan wajen saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka kuskure ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana jagora, ya ba mu ikon koyi da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin dukkan abin da yake gabatarwa na salloli da sauran ibadodi. Sannan idan mun yi mana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.